Duk ɗa namijin da uwar gida ta raina shi saboda rashin iya daɗewa yana saduwa da ita ko kuma rashin biya mata buƙatarta, to ga maganin da zai yi domin dawo da martabarsa da kuma kimarsa a wajen iyalinsa. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyya ba'dahu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da wannan lokaci. Barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Ina wa kowa da kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Kamar yadda a bayanin da ya gabata na sanar da ku cewa akwai fa'idoji guda uku da zan kawo, wacce mun kawo guda a bayanin da ya gabata. Wannan kuma ita ce fa'ida mabiyarta wacce take magance matsalolin mazakuta na saurin kawowa da rashin ƙarfi da kuma rashin iya gamsar da iyali. Kuma wannan fa'ida ita ma, kamar yadda na gaya muku, dukkan wanda aka bawa in yi amfani da ita yana dawowa da godiya da kuma son barka, domin tana da tasiri da kuma amfani ga duk wanda ya jarabta ta, yana dacewa ya kuma rabu da matsalarsa. Wannan fa'ida, abubuwan da ake buƙata wajen haɗa ta abubuwa guda biyu ne. Abu na farko, za a samo lemon zaƙi, sannan abu na biyu za a samo beetroot. Waɗannan su ne abubuwa guda biyu da za a samu. Da farko za ka samo lemon zaƙi, lemon fata kenan. Bayan an yi blending ɗinsa, ana buƙatar ƙaramin kofi na ruwan lemon zaƙi ko kuma ƙaramin kofi na ruwan lemon fata. Sannan za a kawo beetroot, za a kawo madaidaici guda ɗaya, za a yanka shi biyu, sai a yanke ɓawonsa, a fere ɓawon. Sannan a kawo abun gogawa irin magogin nan, sai a goga a jiki sosai. Bayan an goga, sai a juye shi a cikin wannan ruwan lemon zaƙin. Sannan a juya. Bayan an juya, za a rufe shi, za a bar shi ya minti 15, sannan a sa rariya a tace. To wannan haɗin shi mutum zai sha sai ya rage awa 1 kafin ya kusanci iyali. Kuma wannan ana yin sa tsawon sati 2. Amma insha Allah idan mutum yana da rauni, baya iya biya wa iyali buƙata, yana da matsala ta saurin kawowa ko kuma rashin ƙarfin mazakuta, in dai ya amfani da wannan fa'ida zai samu ci gaba kuma zai samu nasara ya rabu da wannan matsala da take damun shi. Sannan insha Allahu bayani na gaba za mu kawo cikon fa'ida ta uku. Kamar yadda muka faɗa, dama uku ne, mun kawo biyu. To insha Allahu cikin bayani na gaba za mu kawo ta ukun. Ga wanda bai samu ta farko ba, zai iya duba description ko kuma ya duba bidiyon mu na baya, zai samu fa'ida ta farko. Wannan ce ta biyu, ta uku tana nan zuwa. Saboda haka ku kasance tare da wannan tasha mai albarka ta Mai Jalalaini TV ta hanyar danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sanarwa duk lokacin da muka aje wannan bayanin. Wanda yake da tambaya ko ƙarin bayani zai iya ajiye mana ta akwatin aje saƙonni. Waɗanda suke son shiga group namu, akwai link a description, za su iya duba domin kasancewa cikin wannan group namu mai albarka. Sannan kar a manta a riƙa tura wa sauran 'yan uwa da abokan arziki domin su amfana baki ɗaya. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.